Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 9. Ta ɗauki lokaci a falon tana kallo kafin daga baya ta miƙe zuwa ɗaki ta kwanta. Gaskiya dole ta nemi aiki, ta gaji da masu gadin gida. Haka bari su dawo, dole ma Alhajin ya yarda tunda auren bai da amfani. Tana bacci ta ci ƙarar wayarta, ta miƙe kafin ma ta ɗauka ya tsinke. Kafin ta duba kiran ya kuma shigowa. Tana picking ta ji muryar shi, "Ki tashi haka nan, Sleeping Beauty." Ta yi saurin kallon ɗakin nan tana mamakin yaya ya san tana bacci take yi. Kamar ya san tunaninta ya ce, "Zuciyata ta bani haka dan na san kin gaji da gyaran da kika min." Ta ce, "Wani gyara kuma?" Cikin basarwa ya ce, "Gyaran ɗakin Sagir, ko ba ke bace?" Ta ce, "Ni ban san me kake faɗa ba." Ƙit ta katse kiran, ya bi wayar da kallo kafin ya tura mata text. "Ki fito ki ƙarasa ladarki. Kowa ya ci abinci a gidan, mu kaɗai ne ba mu ci ba. Ki fito mu ci abinci, yunwa nake ji. Na san ke ma kina ji." Ta yi saurin duba time, ta ƙarfe kusan 2 kenan. Duk mutanen gidan sun dawo kenan. Ta duro daga kan gadonta ta faɗa wanka tare da ɗauro alwala. Ta fito, sai da ta yi sallah kafin ta yi shafe-shafenta. Ta shafa powder da white sleeve kawai, amma ta yi mugun fitowa. Ta kama sumata a tsakiyar kai ta yi donut da shi, sannan ta buɗe zip ta ciro wata doguwar riga baƙa da ake yayi. Ta ji stones, gashi rigar ta buɗe da ƙasa. Ta yane kanta da mayafin rigar, ta fesa turaruka masu ƙamshi, sannan ta ɗauki wayarta ta fito falon tana zama. Alhaji da Sagir na shigowa falon. Dama duk su anti na zaune, ta musu sannu da zuwa. Anti ta ce, "Ya zaman kaɗaici?" Ta ce, "Akwai shi gaskiya. Har na fara maganar fara aiki. Ni ma na gaji da zaman gidan ni kaɗai." Wani irin kallo Sagir ya bi ta da shi wanda ita bata ko gan shi ba. Alhaji ya ce, "Ba damuwa, za mu yi maganar in na natsu." Ta ce, "Na gode." Ba abin da Sagir yake yi sai aikin kallonta da kuma hararta yadda take magana da uncle. Alhajin ya gyaran murya tare da ce ma sauran yaran su shiga daga ciki, har Minal da Safina sun miƙe. Ya ce, "No, Safina ta zauna, ita ta koma ta zauna." Ya ce zancen auren Sagir ne, sun yi magana da dadinta, za su kai gaisuwa gidansu ita yarinyar gobe. Cikin mummunan tashin hankali ya ce, "Uncle, gobe ya yi kusa." Ya ce, "No, gaisuwa ba ɗaurin aure ba ne, sai sun zauna an daidaita tukunna kafin a yi maganar auren." Cikin mutuwar jiki ya ce, "Okay." Safina kuwa sai da ta kusa faɗowa a kujerar da take zaune. Cikin tashin hankali take kallon shi irin kallon "I'm finished. Tawa ta ƙare." Yana girgiza mata kai alamar relax, nothing will happen. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ta firgice, ta rasa madafa, kawai ta miƙe ta koma ɗakinta, duk suka bi ta da kallon mamaki. Me ya tashi hankalinta? Ko sun faɗi wani abu ba daidai ba ne yanzu? Shi kaɗai ya san me ya sa ta cikin yanayin. "Allah ka zama gatanmu," ya furta a zuciya, na ce amin. Har suka gama tattaunawa ya miƙe ya wuce ɗakin shi. Ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana tunanin halin da take ciki. Ya san ita ma tana son shi, suna ƙaunar juna, amma ba su da wata mafita. Ya ɗauki waya danna mata kira, bata ko tsaya ba ta ɗauka. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki zo ɗaki na, please." Ba ta da wani choice don gaskiya tana son kasancewa da shi. Ta miƙe cikin sauri ta fito, duk sun tashi a falon. Ta wuce kai tsaye tana tura ƙofar. Ya tashi da sauri don ya taro ta. Cikin kukan da dama shi take yi, ta ce, "Ka daina taɓa ni." Na ce, ya ce, "Ba zan iya ba, sai dai ki yi haƙuri, jikina yana haɗe da naki. Ji nake kamar magnet idan kina kusa da ni. Sai in ji kamar jikinki na ƙoƙarin mannewa da nawa. Ko da ban shirya ba, jikinmu kamar mayen ƙarfe yake. In dai za mu haɗu dole sai mun manne a jikin juna. To ki ma daina hana ni taɓa jikinki." Cikin kuka ta ce, "Kai da za ka yi aure?" Ya ce, "Ai ni namiji ne, ko na yi aure ina da ‘yancin ƙarawa. Amma kin ga ke yanzu, ai auren wani ne a kanki, ba mu da mafita. Ya kike so in yi, Safina? Ina azabtuwa, abubuwan sun yi min yawa." Cikin sanyin jiki ya ƙarasa kusa da ita. Ta sulale ƙasa ta tura kanta cikin cinyarta, tana ci gaba da kuka. Ya ce, "Safina, kina son ki sa min ciwon zuciya ne? Kin san yadda nake jin kukanki kuwa a cikin zuciyata? Please ki yi shiru haka." Ya duka tare da ɗago ta ya fara goge mata hawaye. Yana kallon yadda lips ɗinta suke ƙyallin man bakin da ta shafa. Tare da duk bin jikinta da kallo yana ganin irin kyawun halittar da Allah ya yi mata. Komai nata ya ji. Ya ɗan ƙara matsawa kusa da ita yana share mata hawayen idonta, duk idon ya canza tsabar kukan da ta sha a yau. A hankali yake manna ta da jikin shi suna kallon idon juna. Kafin ta yi wani yunƙuri ya manne lips ɗinta da nashi. Ya fara tsotsar leɓenta tare da ƙara manna ta da ƙirjin shi. Ya samu harshen ta ba tare da ta shirya ba. Ya fara tsotsar shi kamar ya samu lollipop. Cikin ɗan lokaci kaɗan ba abin da kike ji a ɗakin sai numfashinsu. Duk jikinsu rawa yake yi.
Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar shi ya dawo da su daga duniyar deep kiss ɗin da yake fama aika mata. Ta zabura ta ja baya da sauri, tsabar tsoro da kaɗuwa. Gashi duk idon shi yayi jazir tsabar fitina. Jin ana knocking ya san cewa ƙofar ta yi lock lokacin da ta shigo. Ya yi ƙoƙarin daidaita kanshi kafin ya buɗe ƙofar. Minal ce ta ce, "Bros, Daddy na kiranka." Safina duk ta ruɗe gudun kar Minal ta shigo ta ganta a ɗakin. Ya ce, "Okay, je ina zuwa." Ta ce to. Duk bata yarda da yanayin da ta gan shi a ciki ba. Tana juyawa ya maida ƙofar ya rufe. Ta yi saurin matsowa za ta fice, ya kuma manna ta da jikin ƙofar. Yana ajiyar zuciya tare da cewa, "Ina za ki je?" Ta ce, "Matsa min in tafi." Ya ce, "No, ba na so ki bar ni, please stay with me, my pretty." Ta ce, "You know it's possible." Ta ture hannun shi da ke riƙe da kafaɗarta. Ta ce, "Please ka bari ba mana." Ta kwaɓe fuska. Ya ɗan ja baya ya ce, "Okay, go." Ta yi saurin juyawa za ta fita, taku ɗaya kuma manna ƙirjin shi da bayanta tare da zagaye hannun shi a cikinta. Ya ce, "Please baby, yau ba zan iya bacci mai daɗi ba. Duk kin rikita ni." Ta samu da ƙyar ta zame ta buɗe ƙofar ta gudu. Allah ya taimake ta har ta faɗa ɗakin ta bata haɗu da kowa ba. Sai da ta faɗa ɗaki sannan ta fara wani kukan tausayin kanta. Don kuwa shi Sagir namiji ne, komai yayi ado ne, amma ita fa gashi gangar jikinta na shirin kai ta ga halaka. Ta san haram ne amma ta kasa controlling kanta. Ta san cewa haramtacciyar soyayya ce suke yi ma juna, don ta san suna gab da faɗawa ga halaka. Haka nan ta ga wannan daren ranar ba tare da bacci ɓarawo ya sace ta ba. Sagir kuwa bayan ya je gidan da uncle nashi ya mai, ya dawo ji yake ɗakin ya mai girma sosai. Ina ma za su kasance tare har abada. Ina ma matar shi ce da yau ya nuna mata irin soyayyar da yake mata. Kafin safiya ta gama yanke hukuncin ba da takardunta domin a nemo mata aikin ko ta rage zaman gidan. Ta riƙa nisanta kanta da shi ko ta samu sauƙin abin da take ji. Suna fitowa karyawa, kowa ya fito shine ƙarshe. Tunda ya fito idon shi na kanta, yana ganin yanayinta ya san cikin damuwa ta kwana. Yayi ajiyar zuciya. Har ya ƙara so ya zauna a kujera. Suna breakfast ko ɗaga kai bata yi ta kalli side ɗin da yake ba. Alhaji ya ce, "To alhamdulillahi. Na yi magana da manajan bankin da muke business da su. Ya ce in kawo takardunki, so I need your document." Ta miƙe cikin jin daɗi tare da cewa, "Na gode sosai. Bari in kawo Antini, bari in kawo." Antini ta fara dariya tare da cewa, "Kin gaji da zaman kaɗaici ke ma? Ni ma dalilin fara aiki na kenan. Sai a watse a barin ni kaɗai a gidan. Dole na fara fita aiki." Ko da ta kawo ta miƙa mai tana ta farin ciki. At least za ta rage ma kanta damuwa. Shi kuwa Sagir ya cika fam ganin yadda duk take ta wani fara'a a gaban uncle ɗin. Ya karɓa tare da miƙewa ya ce, "Son, ka gama mu tafi." Ya ce, "No uncle, akwai wasu takardu da zan tura musu can ɗayan ofis ɗin namu da ke Lagos. So ina so in ƙarasa haɗawa kafin in fita." Ya ce, "Okay, ni na wuce. Khadija, mu tafi ko?" Ta miƙe tare da yi ma yara bye bye. Ta ce kuma su yi sauri, direba na jiran su. Suka ce to. Tana zaune duk suka tafi, shi kuma ya shige ɗakin shi. Ya fara haɗa takardun shi, ita kuwa ta koma nata ɗakin domin ta ƙara yin wanka. Dan tana cikin hutu kuma ita idan tana cikin hutu ba ta barin ruwa ya huta. Ta faɗa wanka ta kai kusan minti 10 kafin ta fito ɗaure da tawul huntu. Da ƙyar ma ya rufe ta iyakacin cinyarta, ta fito tare da nufar dressing mirror. Ta fara ware towel ɗin tana goge jikinta da gefen towel ɗin har ta koma wajen sink. Ta ciro pad tare da sawa a jikin pad ɗinta ta maƙala, sannan ta koma gaban dressing mirror. Kamar an ce ta ɗaga kanta, ta hango mutum a zaune a gefen gadonta. A cikin tsananin tsoro ta juyo tare da zare idanu ganin wanda ya kafe ta da idanu yana ƙare mata kallo daga ƙasa har zuwa samanta. Ai da gudu ta koma bathroom ta datse ƙofar. Cikin sanyin jiki ya ce, "Sorry pretty, ki fito abinki, ni na fita. In kin gama ina falo ina jiran ki." Cikin sanda ta buɗe ƙofar bayan ta fito tare da ta tabbatarwa ko ya tafin. Ta ga baya ciki, ta fito cikin sauri ta sa kayanta tare da fesa turare. Amma still tana jin kunyar yadda ya ganta second time kenan yana ganin ta da tawul. Tare da tana tunanin ta fita ko kar ta fita, sai da ya kuma shigowa ya ce, "Ki fito, ina jiran ki." Na ce. Cikin sanyin jiki ta fito ta biyo shi a baya. Ta yi zaton a falon za su tsaya, sai ta ga ya shige cikin ɗakin shi. Har ta ja ta tsaya ya kuma leƙowa, "Ki shigo mana." Ta ƙarasa daga cikin ta samu gefen kujera ta na ɗuwawunta. "Me yasa kika ce kina son ki fara aiki?" Kamar daga sama ta ji tambayar, ta ce, Eh, kin ji me na ce ai. Me yasa kika ce ma uncle kina son ki fara zuwa aiki? Saboda na gaji da zaman gidan ni kaɗai. Kin gaji da zaman gidan ko kin gaji da ganina? Kin san dai ina da bala'in kishin ki ko? Me yasa kike son ki yi aiki, Safina? Ki je kina cuɗanya da maza ko? Ki fasa, gaskiya bana so. Ki faɗa ma uncle kin fasa idan ya dawo, please, kin ji? Cikin rashin fahimta ta ce, kamar ya kenan? Ya ce, kamar yadda kunnen ki ya jiye maki. Gaskiya ni na gaji da zama gidan nan kullum ni kaɗai. Ok, na ji. Ko so kike in daina zuwa aiki mu zauna tare a gida to? Cikin rage murya ya ce, Pretty, kin san yadda nake jin ki kuwa? Ba zan iya daurewa ba, ina ganin kina zuwa aiki cikin maza, kuma gaba ɗaya zuciyata ba za ta natsu ba. Ta ce, me kake nufi da hakan? Ka san dai duk inda zan je aiki dole su san ni matar aure ce ko? Cikin ƙaraji ya ce, stop it please. How many times nake faɗa maki ki daina kira min kina da aure? I don't like it. Ya rage murya a hankali ya matsa kusa da ita tare da riƙe mata hannu yana matsawa a hankali. Wani irin shocking da yake ji yana ratsa cikin jikin shi sakamakon jin taushin tafin hannunta cikin nashi. A hankali yake ƙara janyo ta cikin jikin shi yana mai cewa, Pretty. Yanda ya kira sunan ta ji shi har cikin tsokar kanta. Kina rikita min tunani in dai zan ganki kusa da ni. Dole in yi losing control, baby. Kin san yadda nake jin ki kuwa a cikin zuciyata? A hankali take matsawa. Me yasa kake son taɓa jikina ne wai? Ka san bai dace ba, kuma ni wai so ne kake mun ko sha'awata kake yi? Ya kalli cikin idonta tare da cewa, look into my eyes and see. Son ki ne sanadin da yake sa har in ji sha'awar ki. Ki sani, na yi rayuwa a Turai, duk ƙarfin sha'awa na ban taɓa kusantar zina ba. In fact, na tsani haɗa jikina da na kowace mace. The moment I set my eyes on you, everything change, you change me. And that because I love you. I love you so much, Safina. I really do. Cikin shauki ta sa hannunta tare da tallabe fuskar shi. Tana shafa sajen da ke mugun ɗaukar hankalinta. Yanda yake shan gyara tare da jin bala'in tausayin su da yake shigarta. Cikin shauƙin son shi da ya rufe mata ido take ƙara matsawa da fuskar ta zuwa nashi. Yana kallon cikin tsabar idonta tare da jin wutar sonta na ƙara shigar shi. Ba tare da ta shirya ba, ta haɗa lips ɗinsu tare da runtse idanunta. Cikin zaƙuwa ya manne nashi bakin cikin nata ya fara tsotsa cikin ɗoki. Ta yi saurin buɗe idonta tana ture shi. A hankali yake buɗe idon shi tare da cewa, why, Pretty, why? Ta ce, you know it's not right. Yeah, I know, but what can I do? Please allow me, please. Kafin ta ce komai ya kuma haɗe bakin su guri ɗaya yana kissing passionately. Ganin ya fara haurawa duniyar sama yana ƙoƙarin fara lalubar ta, ta yi saurin fusgewa ta miƙe cikin rawar jiki da kuma murya ya ce, no, Pretty. Ta fara girgiza kai tana hawaye ta ce, I'm sorry. Cikin rawar murya daga inda yake zaune ya ce, don't do that please, baby, baby. Ta buɗe ƙofar kawai ta fice da gudu cikin kuka tana daɗa tana kuka kafin ta yi shiru tana mai tausayawa kanta. Wannan wani irin aure ne aka yi mata? Duk abin da ya faru da ita da laifin mijin da yake aurenta, tunda ita ma mutum ce, da yana bata kulawa kila ba za ta faɗa a halaka ba. Gashi tana buƙatar namiji a tare da ita. Sagir shine mijin da ya kamata a ce shine mijin da zai iya bata farin cikin da take buƙata daga namiji. Da ƙyar ya samu ya miƙe cikin rashin ƙarfi da mugun ciwon mara. Ya samu ya watsa ruwa a jikin shi kafin ya ɗauki key ya fice daga gidan gaba ɗaya. Ya yi fushi da ita don yana ganin tana shirin jefa shi cikin wani hali, don haka dole ya nemi mafita tun da wuri. Haka Safina ta ci kukanta har ta ƙoshi kafin ta yi bacci. Ita ta ba ita ta tashi ba sai da ta ji hayaniyar dawowar mutanen gidan. Haka ta faɗa wanka sannan ta shirya ta fito, duk idanunta suna mata zafi tsabar kukan da ta ci. Ta yi musu sannu da zuwa kafin masu aiki su fara shirya tebul. Sai da suka gama kowa ya dawo tsakiyar falon kafin ya shigo gidan. Tare da gurin su ya nufo tare da gaishe su duka, yaran ma suka gaishe shi. Haminal cikin sunkuyar da kai ya ce, Uncle, yaushe ne za ku kai gaisuwar ne gidan su Humaida? Ƙirjinta ya wani mugun bugawa, ta yi saurin kallon shi ya wani mugun ɗauke kai tare da ya haɗe fuska. Alhaji Ma'azam cikin jin daɗi ya ce, Alhamdulillahi, na manta in yi ma bayani. Mun riga mun yi maganar dama, na ce zan yi ma maganar ne. Zuwa yaushe kake ganin kana son a sa ranar? Ya ce, Uncle, ina ganin kar a sa da nisa. Ko zuwa wata ɗaya haka, by then zan je in haɗo sauran kayana a New York. Ya ce, shikenan.
Daga can ma za ka iya haɗo furnitures saboda an gama gyaran gidan da naka gaba ɗaya. Za ka iya zuwa ka gani ko? Cikin jin daɗi ya ce, "Na gode, uncle, Allah ya ƙara buɗi." Ya ce, "Amin." Gaba ɗaya Safina ta gigice. Ya miƙe ba tare da ya ko kalli gefenta ba. Ya shige ɗakin shi, bai ji daɗin yadda ya kama ya mata ba, kuma yana hango tashin hankalin da ta shiga da suke magana. Amma ba ya da wani zaɓi da ya wuce ya auren. Dole ne ma ya nemi ya ɗauki shawarar da Yusuf yake bashi. Sai yanzu ma ya tuna da Yusuf ɗin. Cikin sanyin jiki ya ɗauki waya ya fara kiran shi. Yusuf ya ji daɗin dawowar aminin nashi akan hanya madaidaiciya. Take bayan sun gama tattaunawa ya ce, su haɗu an jima su san yadda za su shirya tsarin bikin. Safina kuwa a ranar ba za ta iya faɗar iya tashin hankalinta da ta shiga ba. Tun tana kuka har kukan ma ya tsaya, sai zazzaɓin da ya fara shigarta. A ranar haka nan ta wuni cikin damuwa, ta rasa waye za ta faɗa ma wannan abin kunyar, tana matar wani tana kuma kishin wani daban. Haka aka ɗauki kwanaki 2 ba tare da ta sa shi a idonta ba. Gaba ɗaya ma daina bari suna haɗuwa. Wannan shine ya sa mata dafi ya kuma barta da abinta. Wasa wasa sai da aka yi kusan sati bai bari sun haɗu ba. Shi ma ya jigata sosai, daurewa kawai yake yi. Shi ma zuciyar shi na wurinta, gashi bikin shi na daɗa karatowa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.